Shu'umin Namiji, littafi na 21. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 21, littafin da ya gabata littafi na 20 daidai, mun dakata daidai inda yau wa yar gari ashe ke ma ba kya so ki fashe. To abu ɗaya ne zaki wanda shine zai hana ki fashewa. Kin ga dai ni likita ne ko? Na kuma yi zurfi a cikin karatun likitanci. Saboda tsafar zurfin da na yi ina karatu ne ma ya sanya na gano cewa idan mutum ya cika matsanta ma kansa da damuwa da kuma yawan koke-koke, to yakan iya yin kumbura kamar ma yadda kika yi yanzu. Daga nan kuma bayan kamar one week shikenan sai dai ya bindiga ya fashe push. Shikenan kuma sai dai wani ba shi ba. Kina so haka ta faru da ke? Ya faɗi haka yana mai zura mata manya-manyan idanuwansa. To, masu saurare, idan har ba na manta ba, tabbas a nan wurin muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin da ya samu rubutu daga Mrs. Sardauna, wato Fatima Sardauna, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. A'a, ta bashi amsa cikin murya mai sanyi, domin kuwa a haƙiƙanin gaskiya ta yadda da kalamansa. Ko kaɗan bata gano cewa shi ya shirya abun shi ba. Take fargaba ya ɗasu a zuciyarta. Tabbas, wato kenan dama idan mutum ya saka kansa a cikin damuwa har yana kuka, yakan kumbura ma har ya fashe. Wata ɗiyar dariya ne ta kama Dr. Sadiq, amma kuma babu halin ya saki dariyar tasa. Dolensa ya danne ta matuƙar ma yana so Zaran ta gamsu ma da bayanansa 100%. Lallai yau ya ƙara tabbatarwa kansa cewa Zaran yarinya ce, kuma ma yarinya yarinta ma kuma na damunta. Amma in ban ka ta ina ma ta taɓa jin an ce mutum ya bindiga ya kuma fashe da ransa? Gyara tsayuwarsa ya yi haɗe da cewa, to yanzu dai zaɓi ya rage gare ki yarinya, ko ki daina kuka ko kuma ki fashe. Saboda haka za ki biyo ni mu je ne ko kuwa a'a na yi tafiyata? Zan bi ka, ta faɗa cikin muryar tsoro saboda gaba ɗaya ma kalaman likita sun rikita ta. Murmushin gefen baki Dr. Sadiq ɗin ya haɗe da juyawa ya nufi wajen motarsa yana mai danne dariyarsa a cikin ransa. Zara kuwa tamkar wacce kwai ya fashewa haka take bin shi a baya. Sai da suka hau titi kafin nan ya juya da kallonsa gare ta, gani yayi ta yi jugum da ita, da alama ma tunani take yi. Amma na ce miki yawan saka kai a cikin damuwa shi ke sanya mutum ya fashe ko? Halama dan ma bana ɓangaren likitanci shine ma dan ma ba ɓangaren likitanci kike karanta ba, shi yasa ma baki san ma da hakan ba ko? Kallonsa ta yi haɗe da kwaɓe fuska cikin murya mai sanyi ta ce, ni ai har yanzu ba wai damuwa nake ba, kawai dai ina kallon hanya ne. Kansa ya ɗan jinjina haɗe da cewa to ta yi masa kwatancen gidan Sosuna domin dai shi bai ma san gidan ba. A daidai ƙofar gidan Sosuna ya tsaye da motar tasa haɗe da dawowa da kallonsa ga Zara wacce take ƙoƙarin buɗe murfin mota domin ta yi ficewarta. Da yaushe zan dawo in ɗauke ki? Dan jim ta yi ta kasa cewa komai, ko zuwa bayan la'asar ma, irin ƙarfe 5 ɗin nan haka. Yanayin yadda ta kai ƙarshen zancen nata tana mai juyawa kyawawan idanuwanta shi ya shagaltar da shi har ma ya tsaye da idanuwansa a kanta. Sosai take yi masa kyau idan ma tana juya idanuwan nan nata. Ya kuma lura cewa hakan al'adarta ne, idan ma har tana magana to takan juya idanuwanta masu kyawun gani, musamman ma idan maganan ta zo ƙarshe. Ya dai? Zara ta tambaye shi sakamakon ganin da ta yi ya kafe ta da idanuwansa. Babu. Ki kula min da kanki kin ji? Zan zo na ɗauke ki idan 5 ɗin ta yi. Ina fata babu wata matsala. Ya tambaye ta cike da nuna kulawa. Murmushinta mai kyau ta yi masa haɗe da cewa babu wata matsala. Yana kallonta ta buɗe ƙaramar ƙofar da ke jikin gate ɗin gidan, wato gidan Sosuna, ta shiga. Yana tabbatar da shigewar ta yi wa motar sasaki haɗe da yin reverse ya ɗauki hanyar asibitin su saboda dama aiki ya baro ya zo gare ta. To ya zai yi tunda dai ta zama wani ɓangare na jikinsa kuma wani ɓangare na rayuwarsa. Da matuƙar farin ciki Husnan ta rungumo Zara tana mai jin daɗin ziyarar bazata da Zaran ta kawo mata saboda bata faɗa mata za ta zo ba. Bayan Zara ta gaisa da momin Husna ne suka rankaya zuwa ɗakin Husna. Babu ɓata lokaci Husna ta cika wa Zara gabanta da kayan ciye-ciye, lashe-lashe su drinks. Na ji daɗin zuwanki sosai ƙawata, kamar kuwa kin san ina kewarki. Jiya fa har mafarkin ki fa na yi fa, da safe na kira wayarki kuma na ji ta switch off. Ina fata dai kina lafiya. Hijabin da ke jikinta ta cire haɗe da cewa lafiya amma ba sosai ba. Da sauri Husnan ta dada kallon ta ga Zaran. Me ya faru da ya? Husna ta tambaye ta cike da kulawa. Kallon Husnan Zaran ta yi na tsawon mintuna guda. Babu. Bana buƙatar tuna abun da ya faru Husna, saboda kin san dai ina da raunin zuciya. Tuna abun zai iya sake jefa ni cikin wani hali. Damuwa ne bayyana ƙarara kan fuskar Husna, haƙiƙa tamkar ‘yar uwa ta jini take kallon Zara, saboda haka duk wata damuwa ta Zara damuwar ta ce ita ma.
Za ki ɓoye wa kowa damuwarki amma ban da ni, Zara. Sai dai kuma fa babu amfanin takura ki akan cewa lallai sai kin sanar da ni matsalar ki, saboda ban san wani hali ne za ki samu kanki a ciki ba bayan kin faɗa min damuwarki. Da fatan dai ba za ki ji haushin abin da na faɗa ba. Dafa kafaɗan Husna Zaran ta yi haɗi da ɗaura zuciyarta ta daure sosai. Na sake haɗuwa da wanda ya min fiya. Kasa ƙarasawa ta yi, sai kawai ta fashe da kuka. Ko bata ƙarasa ba, Husna ta fahimci me Zaran take nufi. Cike da tashin hankali Husna ta soma salati. Sake jawo Zaran jikinta ta yi haɗe da rungumo ta ƙam. Ki daina kuka, yanzu ba lokacin kuka ba ne, Zara. Kin ma ci abinci kuwa? Husna ta tambayi Zara cikin kulawa. Ba na jin yunwa, Husna. Zara ta faɗi haka cikin shaƙewar murya. Wani yunwa ma za ta ji, ita ma da take cikin bala'in sake ganin Zaid a rayuwanta. Kin san dai babu kyau zama da yunwa ko? Kin ga yau ma ni na ma yi abinci da kaina. Za ki ci? Bara ma na zuba mana mu ci tare, kin ji ko? Kuma dan Allah kada ki ce min a'a, na san halinki. Yauwa, kin ji ko? Babu yanda Zaran ta iya, haka dole dole ta biye wasu na ta ci abinci. Gaba ɗaya wasu na ce ta zuba musu abinci, tana ta kallanta ta zama tamkar kurma. Ta kasa yin shiru ko da na mintuna 2 ne. Ta yi hakan ne kuma saboda ta gutsarwa da Husna ɗin damuwarta, ta tabbatar da cewa ta gusar mata da duk wani baƙin ciki da ke danƙare a zuciyarta. Da ƙarshe dai har game Husna ta jona musu a TV suka dinga bugawa. Sosai hakan ya ɗebe wa Zaran kewa. Tare suka yi sallar la'asar, daga nan kuwa Husna ta ɗebi Zara suka tafi Shoprite. Dangin su ice cream, chocolate suka jida. Daga nan fa suka yo gida. Kamar yadda ya faɗa, ƙarfe 5 da mintuna daidai ya ƙaraso ƙofar gidan Husna. Kiran Zaran ya yi a waya ya tabbatar mata da cewa yana ƙofar gidan Husna. Zara na ajiye wayar ta, Husna ta kalle ta haɗe da kashe mata idon ta ɗaya. Ƙawata ta zama 'yar soyayya. Sosai yanayin soyayyar ku da man ɗin nan fa yake kashe ni. Wayyo Allah daɗi. Kin fa san gayen nan naki ya haɗu oba Allah. Da ba dan ke bace da na yi snatching ɗinsa. Cike da zolaya Husna ta faɗi maganar. Dariya suka sanya dukkanin su haɗe da rungumo juna. Har bakin motar Dr. Sadiq Husna ta raka Zara. Bayan momin Husna ta cika wa Zara leda da dangin su turare da kuma kayan shafa, har da kyautar wani dankaɗaɗɗen leshi. Sosai Zaran ta yi godiya, hakan kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sanya ba ta son zuwa gidan Husna, saboda idan dai ta zo to fa sai mahaifiyar Husna ta yi ɗawainiya da ita wajen ba ta kyautan kayayyaki masu kyau da tsada. Har sai da Husnan ma ta ga tashin motar su Zara kafin nan ta koma gida. Kin samo abun daɗi shine ma kika min ko oho ko? Dr. Sadiq ya faɗi haka da ga Zara wacce ta ɗaura ledar soyayyar da suka yi a Shoprite ita da Husna akan cinyarta tana kallo. Sayayya fa na ce, soyayya. Murmushi mai sauti ta yi haɗe da cewa ba abun daɗi ba ne ba fa, kayan shafa ne. Ni ban yarda ba, ki taimaka ki ban ko da chocolate ɗaya ne, kin ji? Na cin yunwa nake ji. Yau duk ma ban ci abinci ba. Ya ƙare magana yana mai shagube fuska, sai ka ce ma wani ɗan ƙaramin yaro. Dariya Zara ta haɗe da satar kallonsa, wai ma ya aka yi ma ya san cewa a cikin ledar hannunta akwai chocolate ne? Ta tambayi kanta. Kina mamakin ya aka na san cewa a ledar hannunki akwai chocolate ko? Ai ba abun mamaki ba ne, tunda dai na san shi ɗin favorite ɗinki ne. Ya faɗi haka cikin yanayin shauƙi, amma still idanuwansa na kan titi. Bude ledar ta ta ciro wani chocolate mai kyawu da daɗi, kusan ya fi kowane chocolate da ke cikin ledar daɗi a cikin sauran chocolate ɗin da ta saya. Ta miƙa masa haɗi da cewa ga wannan ma, amma dai ba zan iya baka kyautarsa duka ba, saboda haka ka ci rabi ka bar min rabin. Saurin kallon ta ya fuskarsa ɗauke da murmushi. Na ƙi wayon, idan ma har kina so na karɓa sai dai ki bani kyautansa duka. Turo ɗan ƙaramin bakinta ta yi gaba, haɗe da noƙe kai alamar ma ba za ta ma iya bashi ba, kai hakan ma ba zai yiwu ba. Kallon bakin nan nata yi har sai da ma ya ji tsikar jikinsa ya zuba. Lallai idan ya auri Zara zai tsotse wannan ɗan ƙaramin bakin nata ne, yanda ma wallahi in ya kama ta za ta je a jikinta. Ki ci chocolate ɗinki, ke kaɗai, ni kam na gode. Ya faɗi haka a taƙaice domin dai dama wasa ma yake mata, ba zai ci ba. Shi da yake fama ma da ciwon ciki, idan ya ci chocolate kuma ya kenan? Lokacin da suka isa gida 5:30 har mata gota, kallon Zara Dr. Sadiq ɗin ya haɗe da ɗan nisawa. Na gama haɗa miki kayan lefe da kuma sauran abun da suka dace. Wace rana kike so a kawo? Saurin ɗaga idanuwa ce ta kalle shi jin abun da ya ce. Idanuwansa ɗaya ya kashe mata, wanda ya sanya ta ji gabanta ya faɗi, saboda a wajen mutum ɗaya ta saba ganin irin wannan kashe idon, kuma shi hakan ya zame masa al'adarsa ne. Ba kowa ba ne kuma face Zaid.
Za mu yi waya. Zara ta faɗi haka don ma son kawar da tambayar tasa, saboda yanzu ba ta da amsar da za ta bashi. A jin zuciya ya sauke haɗe da dafa steering motar da duka hannayensa biyu. Shikenan, idan kin natsu zan kira ki. Ya faɗi haka cikin sanyin murya. Murmushi ta yi masa irin mai tsayawa a rai ɗin nan. Kana ta buɗe murfin mota ta yi ficewarta, sai dai ba tare da ya sani ba ta aje masa wannan chocolate ɗin. Bayan kamar mintuna 2 da shiganta cikin gida ya ja motarsa shi ma ya yi tafiyarsa. To ɓangaren Zaid, tun da ya sha wannan ƙwayoyin bai san ma inda kansa yake ba sai ƙarfe 3 na yammaci. Ko da ya buɗe idanuwansa ji ya duniyar ma na juya masa. Amma haka a daddafe ya shiga bathroom ya yi wanka haɗe da ɗauro alwala. Sai yanzu ma zai sallan azahar don tsabar asara, ga har la'asar ma ta kawo kai. Yana idar da sallan azahar ya miƙe daga kan sallah ya haɗe da zura slippers ɗinsa ya fice daga ɗakin. Kai tsaye masallaci na jikin gidansu ya nufa don gudanar da sallar la'asar wanda ake kira yanzu. Ko a cikin masallacin ma mutane sai mamakin ganinsa suke, saboda abu ne mawuyaci ka gan shi a masallaci da wannan time ɗin. Ya fi yawan zuwa sallar isha ko asuba, amma banda azahar da la'asar, saboda a wannan lokacin ma kwata-kwata ma baya gida, sai dai ya yi sallarsa a wani wajen daban. Bai damu da kallon da mutane suke masa na mamaki ba. Yana idar da sallah ya tashi ya shige wasa cikin gida. Tsaf ya gama shirya kansa cikin ƙananan kaya, riga da wando ne blue jeans wanda suka yi matuƙar amsar jikinsa, babu abin da yake sai tashin ƙamshi. Zama ya a bakin gadonsa haɗe da sanya hannuwansa duka biyu ya dafe kansa da yake masa ciwo kaɗan kaɗan. Wani irin sabon al'amari yake ji a cikin zuciyarsa, bai san da wani suna ne zai kira abun ba, amma tabbas ji yake zuciyarsa na azarzalar masa akan Zara. Sannan yana jin cewa ita ce muradinsa. Saurin buɗe idanuwansa da ke lumshe ya yi sakamakon hasko masa marukan da Zaran ta sharara masa kan fuskarsa da suka yi. Hannuwansa ya kai kan kuncinsa ya shafa haɗe da sakin murmushi. Tun da yake a rayuwarsa wata mace ba ta taɓa ɗaukan hannunta ta mari fuskarsa ba bayan mahaifiyarsa. Kai hannunta jikinsa ma ta kai da sunan maduka, ballantana ma har ta kai ga mamari. Sai gashi yau Zara ta sharara masa lafiyayyun maruka har guda takwas ne ko bakwai ne ko biyu ne ma ni ban sani ba, saboda lokacin na ɗan gota. Ta kuma haɗa masa har da maduka, amma ko kaɗan ma bai ji zafin haka ba. Anya ko shi ne? Ko dai an musanya shi ne bai sani ba. Me ke ma damun ƙwaƙwalwa da zuciyarsa ne? Shi ne Zaid kuwa? Ya jero wa kansa waɗannan tambayoyi wanda ma baya bari ma mace ma ta ma samu damar raina masa wayo, amma ta ɗaga hannunta ta gaura masa mari. Ya jima zaune akan gadon nasa, gaba ɗaya kansa ya kulle, ya rasa ma mai ke damunsa. Wai shin da gaske so yake kuwa? Anya kuwa yana ga zamansa haka zai yiwu? Zai fi masa kyau fa ya nemi abu Abid, domin shi ne kaɗai ma zai iya fayyace masa halin da yake ciki yanzu. Tabbas shi ko da son Zara Abid ɗin ma ya ce masa yana yi, to yanzu kan ba zai Musa ba. Idan kuwa har ma so yake, to yana ma wa Zaran ma so ma mai tsanani. Saurin lalubar wayarsa ƙirar Samsung da ke kusa da shi yayi. Namban Abid ya danna wa kira, bugu biyu Abid ɗin ya ɗaga cikin muryar kasala ya ce, "Mutumin, ya aka yi ne? Ka kace ni ina cikin holewa ta Allah kau. Kana ina?" Aikinka kenan yin ƴaƴan abun nan na ƴaƴan mutane. Kana ina yanzu? Ina son mu yi serious magana da kai. Zaid ya faɗi haka cike da zaƙuwa. Miƙa Abid da ke kwance shame-shame a gado ya haɗe da sakin dariya. Wai shi zai ke cewa bai da wani aiki sai cin 'ya'yan mutane. Ai duk iskancinsa shi kansa ya san a ƙarƙashin Zaid yake, domin duk kuwa iskancin Zaid mai lasisi ne. Cike da ƙuluwa Zaid ɗin ya ce, "Ni ba na kira ka ne kake min iskanci ba, da za ka tsaya kana min wani dariyan hauka. Yi haƙuri man nawan, maganar ka ce fa ta bani dariya. Zuwa anjima ma haɗu a Millennium Park. Ina fata dai ba wata matsala ba ce ta afku." Ɗan ya mutsa fuska zai yi haɗe da duban agogon Rolex da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Shikenan, to mu haɗu ƙarfe 5 na yamma. Bana kuma son ma kamin African time. Ƙarfe 5 na cika idan baka zo ba ko ba zan tsaya ɓata time ɗina wajen jiran ka ba. Ya yi magana cikin yanayi da yake nuna cewa fa ba wasa yake masa ba. Okay? Kawai Abid ɗin ya haɗe da ajiye wayarsa ya jawo baby da ke kusa da shi. Suka ci gaba da watsewarsu, ko kunyar Allah ma da yake ganin sama ba su yi ba. Allah ka raba mu da ƙeƙashewar zuciya, amin. Zai yana ajiye wayar ta sai sanya hannu ya shafi cikinsa, sai a lokacin yake tuna rabuwansa da ya sanya abinci a cikin cikinsa tun jiya da yammaci, amma saboda tsabar ya shiga tension ko yunwar baya ji, murmushi yayi tunowa da yayi da yadda ma ya ji muryar Abid. Daga ji yadda ya yanayin muryar tasa ma ya tabbatar masa cewa holewa da mace Abid ɗin ke yi. Abid babu dama wajen iya latsa mace. Ya faɗi haka a fili, shi kam rabonsa da ya kusanci wata ‘ya mace har ya mamanta. Shi yanzu ko mace ma ya gani ma bata wani burge shi. Yanzu idan zai sex to.
Ba da kowace mace yake so yi ba, face Zara ita kaɗai ce yake jin cewa zai iya sauƙewa damuwarsa a kanta. Ita kuwa kaɗai ce za ta iya bashi gamsuwa 100 bisa 1000. Miƙewa ya nufi wajen fridge da ke ɗakin nasa. Fresh milk ya ɗauka haɗe da tsiyayawa a cikin glass cup. Zama ya soma sipping ɗin fresh ɗin a hankali. Gaba ɗaya hankalinsa da tunaninsa sun tafi ga Zara. Ko yanzu wani hali take ciki? Allah sarki, Allah ne masani. Sake narke masa murya ta yi cikin shagwaba ta ce, "Ni dai ban ce ba na son ka ba. Ai kai ma ka san ina son ka, kawai dai na kasa sakewa da kai ne ma har yau." Ta ƙare magana tana mai rausayar da kanta gefe tamkar yana ganin ta. Dr. Sadiq da ke zaune cikin lumtsatsiyar kujerarsa na ofis ya lumshe idanuwansa haɗe da gyara zaman wayar akan kunnensa. Sosai shagwaban Zaran ke saukar mai da wani kasala a cikin jikinsa, yayin da ya ji muryar ta yake samun natsuwa a cikin zuciyarsa da ruhinsa. "To, me yasa ma ba kya iya sakewa da ni, my princess? Kin kuwa san irin son da nake miki? Ina son ki Zara fiye da tunaninki, amma ba za ki gane hakan ba sai idan ma na same ki a matsayin matata. Na tabbatar nan da 3 weeks kin zama mallaki na, daga nan kuwa za mu gaskata soyayyata a gare ki." Ya faɗi maganar tasa cikin yanayi na shauƙi. Shuru, saurin kulle idanuwanta ta yi haɗe da sanya hannuwa ta rufe fuskarta, sai ka ce wanda take aka ga take wani abun da wani kala. Sosai maganar shi ya sa ta ji kunya. Ta lura fa haka Dr. Sadiq ɗin yake, wata rana ma babu ruwansa, kansa tsaye yake faɗar magana da zai sanya ma da ji kunya, babu kunya a tare da shi. "My princess, kin yi shiru." Dr. Sadiq ya faɗi haka a kasalance. Numfashi Zara ta fesar haɗe da sake yin ƙasa da muryarta cikin shagwaɓa da ya zame mata sabo ta ce, "Mun yi magana da babba, ya ce ku kawo kayan lefe duk sanda ma kuka shirya kawai." Daɗi ne ya kama Dr. Sadiq ɗin har sai da ma ya kasa ɓoye murnarsa. Idan kuwa haka ne, to tabbas a cikin satin nan zai sanar da 'yan uwansa sai su shirya ranar da za su kawo kayan. Shi da za su je yau ma, to da tabbas da zai so hakan. "Na ji daɗin maganar ki, my princess, saboda haka kin cancanci na baki kyauta na musamman. Idan ma ban zo da dare ba, gobe zan zo insha Allah, kin ji?" Murmushi kawai Zaran ta haɗe da cewa, "Na gode, amma ka riƙe kyautar ka, ba yanzu ba, ka ji?" "Me yasa?" Ya tambaye ta cikin yanayi na ɓata fuska. "Saboda hidima da ka yi yayi yawa, dan Allah dan Annabi ka bari, ka ji?" Ta ƙare magana cikin yanayin shagwaɓa. "In dai akan ki ne Zara, ba zan taɓa gajiyawa ba. Zan yi wani aiki yanzu, zan kira ki anjima, kin ji princess ɗina?" Ya faɗi haka cike da lallashi. Haka suka yi sallama cike da kulawa ga junansu. Yanzu kan ma ta gama aminta da Dr. Sadiq, insha Allah kuma idan ta aure shi za ta ba shi farin ciki mai ɗorewa iyakar iyawarta. Sosai zai yi shaƙa da jin irin yadda Abid ya sanya shi a gaba yake ta yi masa dariya. Tsaki zai ɗin ya ja mai tsayi haɗe da kawar da kansa gefe. Ji yake tamkar ma ya tashi rufe Abid ɗin da duka. Idan ban da iskanci, ta ma zai sanya shi a gaba ya ta masa dariya bayan ya gama majin matsalarsa? Wani mugun kallo zai ɗin ya jefa Abid mai ɗauke da tarin ma'anoni da yawa. Ganin hakan ya sanya Abid saurin gimtse dariyar saɗe da kama hannun zai ɗin. "Ya haƙuri abokina, magana ce ta bani dariya." Tsaki sai da ya kuma ja ba tare da ya ce komai ba. "Na fuskanci inda matsalanka ta dosa Zaid, amma kuma na san abu ne mai wahala ka yadda da abun da zan faɗa maka. Ba za ka gane yadda nake ji a game da ita ba ne, Abid. Da ka san yadda nake ji a zuciyata, da ka tausaya kasancewar da ni a zuciyata, da ka tausaya min, ka sanar da ni maganin matsalata. Ko dai shine so ɗin da kake cewa ne wai?" Zaid ɗin ya tambayi Abid cike da damuwa. "Ƙwarai kuwa Zaid, wannan shine so. Sai dai naka son ya bambanta da sauran soyayya. Kai naka soyayyar mai tsanani kake yi wanda ta riga da ta jima ma a cikin jikinka ba tare ma da ka sani ba. Ina da yaƙinin cewa tun farko son Zara kake, ba wai sha'awarta ba kamar yadda ma ka ɗauka." Abid ya faɗi haka da iyakacin gaskiyarsa. Nan nauyin ajiyar zuciya zai ɗin ya sauke, haɗe da sanya duka hannayensa ya dafe kansa wanda yake ɗan sara masa a hankali. Tabbas yanzu kam ko ya so ko ya ƙi, dole sai yadda da maganar Abid da ya faɗa masa. Domin dai kuwa idan har ba soyayya ba ne, menene ke damunsa da yake sawa yake jin zafi a cikin zuciyarsa? Idan ba soyayya ba, menene yake sanya tunaninsa har gitsewa da zaran ya tuno Zara? Idan ba soyayya ba, menene yake sanya ya rasa masu sukuni da natsuwarsa a duk sanda ya tunano ta ko kuma ya ganta? Lallai kuwa soyayya bai masa adalci ba. Lallai kan tabbas soyayya bai yi masa adalci ba da bai sanar da shi kanshi ba tun ma sanda ya fara ba tare da ya sani ba. Idanuwansa da suka yi jajir da su ya ɗaga haɗe da mai da kallonsa ga Abid. "Ina son ta Abid, ina son ta sosai." Waro idanuwa Abid yana mai kallon Zaid ɗin da ba Zaid ɗin ne ke shin Zaid ɗin ne da gaske a gabansa kuwa? To tabbas Da sai ya ce ba dan daga bakin Zaid ɗin waɗannan kalaman suka fito ba. Yau Zaid da kansa yake ma cewa ya kamu da son wata mace. Lalle kuwa rayuwa tana iya juyawa kowane bawa. Tabbas rayuwa tana shirin juyawa abokin nasa baya. Miƙewa Zaid ɗin ya yi daga zaunen da yake haɗe da sanya hannuwa ya kwashe wayoyinsa da ke kan ƙaramin tebul ɗin da ke aje a gabansu. Kallonsa Abid ya cike da mamakin ganin yadda ma lokaci ɗaya yanayin Zaid ɗin ya sauya. "Ina kuma zaka?" Abid ya tambaye shi. "Zan je gidan su Zara, Abid. Idanuwa na suna matsanancin matsa min zuciya, suna matsa ma zuciyata har bugawa take. Abid, ita kaɗai kawai nake son gani. Idan har ma za ta amince, ina so a yau ba sai gobe ba, ko da ƙarfe 1 ne na dare a ɗaura mana aure da ita." Yana kaiwa nan a zancen nasa ya tafiyarsa. Hangame baki Zaid ɗin yayi yana kallon sa har ya ɓace wa ganin nasa. Anya ko Zaid yana cikin hankalinsa, ko dai asiri yarinyar talakawan nan ma ta yi masa ne wai? Abid ɗin ya jera wa kansa wa'annan tambayoyin bayan ya san bai da ma mai bashi amsa ko kuma mai gamsar da shi game da wannan tambayar. Zara ke zaune tana gudanar da assignment ɗinta, wani yaro ya shigo cikin gidan nasu haɗe da kwaɗa sallama. Amsa masa Zaran ta yi ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba. "Wai ana kiran Zara a waje." Yaron ya faɗa na mai kallon Zaran, domin dai kuwa ya san cewa ita ce wacce aka aiko ya kira. Sai a lokacin Zaran ta ɗago kanta ta kalli yaron, hakan ta ji gabanta ya faɗi. To waye ke ne yake sallama da ita? Ta tambayi kanta. Wayarta da ke kusa da ita ta ɗauka haɗe da dubawa. One miss call ta gani na Dr. Sadiq, da yake wayar ta a silent ta sanya shi, shi yasa ma bata ji kiran nashi ba. Kenan shine ya zo ya kira wayar ta ma bata ɗauka ba, shine ya turo mata dan sako. "Je ka ce ina zuwa," ta ba yaron amsa taƙaice. Miƙewa ta yi haɗe da tattara takardun nata ta yi ɗaki, mayafi ta ɗauka ta yafa a kanta da ke jikinta. Tsaye yake a jikin mota yayin da ya kife kansa a saman mota yana mai kaɗa kiɗin motar da ke riƙe a hannunsa. Kanta a ƙasa ta fito daga cikin gidan tana mai duba wayar da ke hannunta. Tsayawa ta yi cak bayan ta haɗe wani miyau da ya zo mai ɗaci ya maƙale mata makoshinta. Murmushi ya sakar mata da soma takowa zuwa gare ta. Lokaci ɗaya idanuwan Zara suka sauya kala daga fari zuwa ja. Juyawa ta ya fusace ta nufi hanyar shiga gida. Da sauri Zaid ɗin ya sha gaban ta haɗe da maraice fuska cike da tashin hankali ya soma cewa, "Dan Allah Zara, ki tsaya ki saurare ni, dan Allah kada ki min haka Zara, ina so ki saur." Kasa ƙare maganar nasa ya sakamakon kyakkyawan mari da Zara ta shimfiɗa masa akan kyakkyawan fuskarsa. Cikin ƙuna da kuma zafin zuciya haɗi da raɗaɗi Zara ta haɗa yatsanta na tsakiya da kuma babbar yatsarta ta haɗa a daidai fuskar Zaid ɗin, duk da kuwa cewa ya kere mata tsayi. "Na tsane ka, na tsane, na tsane ka tsana mafi muni, na tsani jin kowane kalma ce da za ta fito daga bakinka. Wallahi wallahi na yi rantsuwa sau biyu, idan ma har ka sake na ƙara ganin fuskarka, to zan yi maka abin da baka taɓa tunani ba." Cikin matsananciyar ɓacin rai take ta ƙare magana tana mai raɓan gefen nasa za ta wuce. Zaid da zuciyarsa ta riga ta karye bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sake shan gabanta. "Ki min duk abin da kike so Zara, zan ji daɗi idan ma aka ce ke ce za ki yi silan mutuwata. Don Allah ki saurare ni mana Zara." Ya ƙare magana cikin rawar murya. Kuka ne ya ƙwace wa Zara mai tsanani, cikin muryar kuka ta soma cewa, "Me laifina Zaid? Menene aibuna? Shin wani abun na aikata maka da ka zaɓi ka cutar da rayuwata? Ashe da ganganci ne ma da na ɗau soyayyata na baka? Me yasa ka yaudare ni Zaid? Me yasa dole sai ka zaɓi ka tozarta ni? Ka cutar da rayuwata, ka dasa min ƙunci a cikin zuciyata. Wallahi na tsane ka Zaid. Idan har yaudara ta za ta same maka abun ado, me za ka amfana da shi a cikin rayuwarka? Me amfanin aikata min haka? Me ne ribanka? Me ribar aikata zina da fasikanci? Na tsane ka Zaid, na tsane ka. Ba na fata Allah ya ƙara haɗa fuskata da taka fuska har gaban abada. Dan Allah ka fita a rayuwata Zaid. Cikin matsananciyar kuka ta ƙare magana tana mai durƙushewa ƙasa, domin dai kuwa zuwa yanzu tsayuwa ma ya gagare ta, haka kafanta ke rawa. Idanuwa Zaid ne suka kaɗa suka yi jajir da su tamkar wanda aka zuba masa barkono. Gaba ɗaya jikinsa ne ya soma ɓari ɓar. Shi ɗin ma durƙushe ya a gaban, cikin murya mai tsananin rauni ya kira sunanta. Saurin ɗaga masa hannuwa Zara ta yi alaman ba ta son jin komai daga gare shi. "Ba na son na sake ko da jin muryar ka ne Zaid, ka fita a rayuwata. Wai me kake nema ne da ni? Ko kana tunanin zan sake aminta da kai ne? Ka yi babban kuskure Zaid, idan kuwa har haka kake tunani. Zai fi maka kyau ka manta da ni ka kuma manta ma da wacece ni. Ni na bar wa Allah cutarwa da kai a gare ni, kuma insha Allah na san zai ɗaukar min fansa. Sai dai Ina so ka sani cewa har abada ba zan taɓa yafe maka ba. Ina so kuma kada ka manta da cewa na tsane ka. A fusace ta faɗa cikin haɗe da banko ƙofar gidan gidansu. Tashi ya daga durƙusan da yake haɗe da bin bayanta da kallo. Gaba ɗaya zuciyarsa ta gama karaya. Wani irin abu yake ji a jikinsa yayin da kansa ya yi masa wani irin masifaffen nauyi. Zafi yake ji a zuciyarsa irin sosai ɗin nan. Zara kuwa zamewa ta yi jikin ƙofar gidan nasu ta saki wani irin kuka mai tsuma zuciya. Sai yaushe ne ma za ta warke daga raɗaɗi da kuma ciwon abun da zai yi mata? Ganinsa ya sake taso mata da miƙi da ya ƙi warkewa tsawon lokaci a cikin zuciyarta. Me yasa? Me yasa zai ya zame mata bala'i a cikin rayuwarta? Kuka ta shiga yi sosai da sosai. Sai kuwa da ƙyar ya iya jan ƙafafuwan sai nufin motarsa. Kasa tuƙa motar ta sama ya gaba ɗaya idanuwansa duhu suke gane masa. Tabbas ba zai taɓa iya tuƙa mota ba yana irin wannan halin. Da ƙyar ya iya laluban wayarsa ya kira direban shi, mintuna kaɗan direban zai ɗin ya zo ya wuce da shi. Sai da ta yi kukanta sirranta har ma sai da ta ji kanta ma ya soma ciwo kafin ta tsagaita, har da miƙewa daga jikin ƙofar ta shiga cikin gida. Dare ɗakinta ta wuce ta kwanta, numfashinta kawai take saukewa. Lokaci ɗaya zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, har sai da ma ta jawo mayafi ta lulluɓe jikinta da shi tsabagen zazzaɓi da ake yi. Sanda ya shigo falon ko gani ma baya yi sosai, wani irin ciwo kansa ke masa mai tsanani wanda ya sanya idanunsa suka yi nauyi. Da ƙyar ya iya jan ƙafansa ya shiga ɗaki, kalaman Zara ne suka yi masa yawo cikin kansa. Ya tsani jin kalaman ta tsane shi da take yawan faɗa ɗin nan. Wallahi a gurin shi da ta faɗi wannan kalmar ko gwamma ma ta sharara masa maruka ko da kuwa ma guda 5 ne akan ƙuncinsa. Ya yanke shawara da ke ya kasance da ya kasance ya yanke shawara da dai ya kasance a irin wannan yanayin, ya gwammace ma ya fita daga cikin hayyacinsa, idan ma ya so bayan wasu tsawon lokaci ya dawo cikin hayyacin nasa. Wasu ƙwayoyi ya ɗauka har kala guda biyu wanda suka gusarwa mutum da hankali. Maganin suna da hatsari sosai, hakan ma ya sanya ma ba a saida su a bayyane sai dai a ɓoye, kuma ma suna mugun saka bacci sosai. Sai da ya ɓalli guda uku daga cikin kowane sachet kafin nan ya watsa maganin cikin bakinsa. Wannan karon ko ruwa ma bai sha ba, haka ya haɗe magungunan. Yanda kalaman Zara ke dawowa cikin kunnensa ya fi komai ɗaga masa hankali. Kwanciya ya yi lamo a kan gado yayin da yake ƙwato numfashinsa da ke ƙoƙarin ƙwace masa da ƙyar. Wani irin fusga numfashin ya yi lokaci ɗaya kuma komai na jikinsa ya sake. Zara kuwa zazzaɓi ne ya dirar mata mai zafin gaske wanda ya sanya lokaci ɗaya jikinta ya soma ɓare ta fara rawan ɗari. Har zuwa yanzu hawayenta bai tsaya ba. Zaid ya cuce ta, ita kuma duk irin ƙuncin da ya jefa ta a baya bai ishe shi ba, sai da ma ya kuma dawowa gare ta. Sai yaushe ne ma hawayenta za su tsaya? Sai yaushe ne ma za ta samu farin cikin ingantacce wanda babu algus a cikinsa? Tun da ta haɗu da Zaid ƙuncin rayuwarta ya soma, wani irin annoba ne Zaid ya zame mata a rayuwa. Babbar magana. A to masu saurare, duka duka a nan wurin zamu dakata a wannan littafi na 21 wanda ya daidai da tsakiyar labarin mu, wato shi wannan littafi na Shu'umin Namiji wanda ya samu rubutu daga Fatima Sardauna, wato Mrs. Sardauna, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji 1 nake karanto muku shi.